Kuna da dama a gurin gwamnoni ko gurin shugaban ƙasa, dan girman Allah ku je ku ba da shawara yaran nan kawai a harbe su. Ku ce a harbe yaran nan, kar a sake su. Shine kurin ni alfarmar da nake so muke nema gurin ku. Tunda ai ka ce an yi daidai ko, dan girman Allah in kana da damar da zaka hana a saki yaran nan, ka hana. Ka ce a kashe su, a gididdiba naman su, a ba karnuka, yadda Bello Turji yake yi. Haka ya kamata ka sa a yi. Kuma na gaya maka, in Allah ya yarda, wallahi sai Allah ya jarrabu iyalanka da ka haifa da irin wa'ida matsalar da tafi wannan. To da farko, kafin mu ce komai, akwai wani ɗan bayani da zan yi akan waɗansu malamai guda biyu. Na farko, akwai wani malami da ake kiransa da Jalo Jalingo Taraba. Ina jin in dai ban yi kuskuren faɗar sunansa ba. Na biyunsu shine Lawan Triumph. Dangane da abin da ya shafi su waɗannan yaran da aka yi wa zalunci aka kama su, kowanne cikin waɗannan mutane biyun ina so in bayani kan abin da ya faɗa, kuma taƙaice shi ma in mayar masa da kawance in mayar da martani gwargwadon wataƙila abin da ya sawwaka cikin maganganun ku ku biyu ɗin nan. Na farko, kowa ya ji abin da duk wanda ya saurara ya ji abin da Jalo Jalingo ya ce. Ya ce waɗannan yaran hukuncin da aka yi musu nan, in ji Jalo Jalingo, ya ce sun cancanci wannan hukuncin, haka ya kamata a musu, in ji shi. Na biyu, ya kuma ce duk waɗanda suke cewa bai kamata a yi musu haka ba, abin takaici ne ma mutum ya ce bai kamata a yi wa yaran nan haka ba. To ko shakka babu, abu biyu yasa zan yi magana kan shi Jalo Jalingo. Abu na farko, wato zai zama abin kunya, abin takaici a ce mai shekaru irin nasa, shekara wataƙila 80 ko sama da haka irin nasa, duk a ajiye maganin addini, a ce ba ma musulmi ba ne shi, a ce ma kurin shi ba ma guje ne, amma a ce mutum mai shekaru irin nasa mai 'ya'ya, domin na tabbatar shi din yana da 'ya'ya. In ko ba shi da 'ya'ya, bai taɓa haihuwa ba, to don ya faɗi wannan ba ma mamaki. Amma mukaddara yana da 'ya'yan da ya tsuguna ya haifa, kaga ya san ciwon 'ya'ya kenan. A ce wanda yake da shekaru irin nasa kuma ya san ciwon 'ya'ya domin ya taɓa haihuwarsu, a ce a waye gari ya fito ya faɗi irin maganar da Jalo Jalingo ya faɗa, ai ƙarshen iya abun kunya kenan a rayuwar shi wannan mutumin. Wannan shine iya ƙarshen abun kunya, shine iya ƙarshen abun da duk mai shekaru irin na wannan mutumin ya faɗi wannan maganar, ai ya gama kaiwa geji. Na farko kenan. Abu na biyu, abun takaicin shine kuma wai shi wannan malamin addini ne. Yanzu wannan maganar da ya faɗa duka a cikin iya da'awa ne da ƙwarewa, duka a cikin faɗin ƙala Allahu ƙala Rasulu ne wannan bayanin nasa da yake yi. Ani na imani har ga Allah, na rantse da Allah, ko a garin gaba gaba, garin da ba a taɓa sanin meye musulunci ba, a ce mutum ya zo ya kalli idan mutane dinga gaya musu abin da Jalo Jalingo ya faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda zai saurare ka. Kuma da'awarka ka rusa ta, domin iya ƙarshen rashin tausayi, iya ƙarshen rashin sanin darajar ɗan adam, in an samu mai irin wannan kalaman an kai ƙarshe. A ce mutum kamar wannan ka fito ka faɗi wannan maganganu, ka ce an kyauta abin da aka yi wa waɗannan yaran, daidai aka yi. Kuma wanda ma ya ce ba a kyauta ba, abin takaici ne maganar da ya faɗa. To da Allah bara ina da tambaya guda ɗaya da zan maka, kuma wallahi in baka amsa wannan tambayar ba, to ni ina jin ya kamata ɗaliban da suke zama gaban ka ma kake koyar da su karatu ya kamata su watse, dan bai da amfani su ci gaba da zama gaban ka. Tambayar shine, dan Allah yanzu a ce, domin zan maka maganar ne daidai da irin wataƙila abin da hankalinka zai ɗauka da kai da duk waɗanda suke tunanin abin da ka faɗa ɗin nan daidai ne. A ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wannan abun ya faru. Muƙaddara Najeriya ba ta ƙarƙashin mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana Madina yana shugabanci. Sai wannan abun ya faru kan al'ummarsa ta musulmai da suke musulunci a Najeriya. Da ya faru, Annabi na daga can sai ya ji labari. Tambayar da nake son wa Jalo Jalingo, a iya fahimtar da kaiwa Annabi da ka san shi, ka karanta tarihinsa, kana ganin in ya tashi zai magana irin taka ne ko zai yi akasin haka? Idan zai magana irin taka, muna son ka fito kai mana bayani dalla dalla ta yadda ko da zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai za su yi irin maganar ka. Domin kai me kake yanzu, kuri kake da, ko kuma in ce makalewa kake da kai mabiyi sunnar sa ne. Har ma wata gida zaka iya fita kai wani dan dariƙa raddi ka ce shi ba Ahlus sunna ba ne, kai ne Ahlus sunna. Ai ka gama cin mutuncin sunna, wallahi ka ci mutuncinta. In dai a ce ka duba tausayi.
Tsantsar tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hatta dabba, raƙumi ne fa, raƙumi ne mai shi yake loda masa kaya har ya tsufa, mutumin nan bai daina loda masa kaya ba, har ta kai randa mai raƙumin nan ya ɗora raƙumi kayan da raƙumin ya kasa ɗauka, ya dinga dukansa. Raƙumin nan ya ji ba zai iya ɗaukan kayan ba. Ƙarshe abin da ya faru, raƙumin nan har ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci raƙumin nan kawo ƙaran mai shi yayi wajensa sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo mai raƙumin nan, ya ja masa kunne, ya ce daga yau kada ya ƙara ɗora wannan raƙumin kaya, saboda tun raƙumin nan yana yaro kake ɗora masa kaya, yanzu har ya tsufa ka ci gaba da ɗora masa kayan da kake ɗora masa yana ɗan jariri, yana saurayi kai, yana mai ƙarfi, yanzu bai da ƙarfi, ka daina ɗora masa kaya daga yau. Daga ranar mutumin bai ƙara ɗora raƙumi kaya ba. Ka duba dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna tausayi akan ta, ballantana ɗan adam. Amma wai kai a matsayinka na mai koyi, wai a matsayinka na ɗan ahli sunna, yanzu wayannan yaran, wallahi ni na san in 'ya'yanka ne ƙarya kake ka faɗi wannan magana, wallahi baka isa ka faɗa ba. Shi yasa ni na sha faɗa kuma na sha maimaitawa, manyan da yawa daga cikin malaman da suke ikirarin su ɗin wai suna ƙaunar talakawa arewa, ni na ce ƙarya ne, in ji ni ƙarya suke yi wallahi ba kwa. Domin akwai wata magana da wancan wanda aka kama ɗin nan Abu Salma ya taɓa faɗa, ya ce ba ku san matsalar mu ba, mu talakawan Najeriya ko mu talakan arewa, ku malaman ba ku taɓa ba kwa mana rana komai, shine za ku fito ku gaya mana magana kuma mu ɗauka? Wallahi ba ku isa ba. Domin ai gashi yanzu yaran nan suna cikin matsala, ga irin magana da kake faɗa, wai kuma gobe kai ne zaka gaya mutane wai ga wani can ɗan takara kaza, wai ko kuma ga wata magana wai ku yi kaza. Ai ba kai ma ka san wallahi ka taro ba daidai ba. Ka fito yanzu gobe ka ce mana wai mu yi kaza, na rantsa da Allah ba za mu yi ba. Ai in kai wasa, abin da zaka faɗa mana ko zai amfane mu, wallahi sai ba za mu yi shi ba. Ya daɗe bai amfane mu ba, sai me muka ki? Kai aka aika mana ko kai ne annabin da aka aiko mana? Bare ka ce mun ki bin magana kamar saba ta annabi ne. Ai iya ƙarshen abin kunya kenan a ce mutumin da yake kirari da bin sunnar annabi ya fito ya wannan jagulalliyar maganar. Duk Najeriya, duk wanda yake da tausayi, tun daga kan musulmai, kai hatta fasto fasto kiristo, ai wallahi ka gama jin kunya. Kiristoci, fasto fasto sun fito sun yi Allah wadai. Yan kudancin Najeriya ma kai wallahi har wanda baya ƙauna yan arewa ya fito ya Allah wadai da abin da ya faru. An gaya maka ana magana ne akan wai yaran laifin da suka yi ko menene? Ana magana ne akan da dokar Najeriya da dokar kowace irin ƙasa ta duniya, babu dokar da ta ce mutum in ya laifi ko da hukuncinsa kisa ne ai mai irin abin da aka yi waɗannan yaran. Maganar da fake waɗanda ma suka ce ba su yarda da zanga-zangar ba, amma tun da an riga an je an yi haka ta faru, maganar da suke yi, yaran nan sun yi laifi amma haka ya kamata a yi musu. Amma kai kawai irin wannan magana ba za ka iya faɗa ba. Shine kawai abin da za ka fito ka ce abin da aka yi yaran nan, in Allah ya so ya yarda, abin da ya samu yaran nan, insha Allah wata rana kai ba bala'i ba ne ya same su, in Allah ya yarda kai ma wata rana sai Allah ya jarrabe ka da kai da yayanka. Wallahi insha Allah kai ma wata rana sai Allah ya jarrabe ka kai da yayanka. Ai ba buri kai ba, ai wannan filin na duniya babu wanda ya isa. Ai na ruwa baya zagin kada alaji, muna gaya maka, na ruwa bai isa ya zagi kada ba. Kai a tsammanin ka saboda kurin tunda yanzu ka yi ƙarfi, kana tare da gwamnatin tarayya, kana tare da gwamnatin jiha, a kai babban malami ne kai, jama'a suna taruwa a gaban ka, saboda haka kai ka kai gacin da duk abin da ka ga dama za ka faɗa ka sha. Wallahi baka sha ba. In dai duniya ce, ka jira ta ka jarrabawa din, wallahi ka jira jarrabawar ka. Kuma irin waɗannan kalaman in dai su ne za ku dinga yi mana mu matasan, mu samarin, da su ne kuke tunanin cewa a haka gobe za mu ce gobe in kun gaya mana za mu ji. Ai mu da ku wallahi mun sha katan layi. Babu ran da in kun gaya mana za mu saurare ku, tunda a haka za a tafi. Ba kun ce haka za a tafi ba, an daɗe. Ai wahalar ba mu kaɗai mu, ai wallahi kun fi mu son ku ji daɗin, kun fi mu son jin daɗin, domin manyan motocin da 'yan siyasa suke hawa irin su kuke hawa. Yadda 'yan siyasa suke hawa jiragen sama su tafi London, Hong Kong, America, Dubai, haka kuke hawa jirage ku tafi Saudi. Ku malaman kuke hawa jirage ku tafi Saudiya, ku tafi Cairo, ku tafi Sudan lokacin da ba yaƙi ake ba. Ƙasashen ku kuna zagayawa ƙasashen Larabawa, su kuma suna zagayawa ƙasashen Turawa. Ai duk ɗaya ne tafiyar taku. Saboda haka ai kun fi mu san ku ji daɗi. Amma tunda irin waɗannan damejin magana ne za ku dinga faɗa mana, na rantse da Allah babu ranar da za mu samu haɗin kai mu da ku. Ai ina jin ba mu samu haɗin kan ba, iyakaci dai ku ce ai wahala, to mu tafi a haka. Ku faɗa mu ce ba mu gamsu ba, mutum ya fito ya faɗa kuma da abin da zai faɗa ya daɗe. Kuma dan Allah abin da nake so da kai da Lawan Triumph, tunda kuna da dama a gurin gwamnoni ko gurin shugaban ƙasa, dan girman Allah ku je ku ba da shawara yaran nan kawai a harbe su. Ku ce a harbe yaran nan, kar a sake su. Shine kurin ni alfarmar da nake so muke nema gurin ku.
Tunda ai ka ce an yi daidai ko? Dan girman Allah, in kana da damar da zaka hana a saki yaran nan, ka hana. Ka ce a kashe su, a gididdiba naman su, a ba karnuka, yadda Bello Turji yake yi. Haka ya kamata ka sa a yi. Kuma na gaya maka, in Allah ya yarda, wallahi sai Allah ya jarrabi iyalanka da ka haifa da irin wa'ida matsala da tafi wannan. Kuma duk wata magana ta ganganci da wani mutum zai fito yayi, in jaki, in yaro, in tsoho bai ji kunyar jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kada tsoho ba. Ka fito mu 'yan arewacin Najeriya ka kalle mu kana gaya mana wannan magana, kana faɗa mana cewa an yi daidai wannan abin da aka yi wa innan yaran, kuma wai kai malamin addini ne, da a cikin da'awa ne. Na rantse da Allah, kai in zamanin annabi ka faɗi wannan maganar, na rantse da Allah in kai wasa, hukuncin da annabi zai yanke maka ba ɗan ƙarami bane ba. Domin dalilin da yasa na faɗa haka, Mu'azu bin Jabal sallah fa kurin yaje yana jan mutane doguwar sallah, sallah sallah dai ka san ƙarshen magana kenan. Yaje yana jan mutane doguwar sallah, aka samu waɗansu suka fice daga jam'i, wani ya fita daga jam'in, amma annabi ya kira Mu'azu ya ja maka kunni. Yanzu kai wannan magana da kake faɗa tsaba iya da'awa, tsaba iya da'awa ne. Yanzu wanda bai yarda da tafiyar ka ba, a misali kake so ya yarda da tafiyar ka, in ka fito kana faɗan wannan maganar, waye zai yarda da izalar taka? Izalar taka waye zai karɓe ta? Ko wallahi ko kuɗi ake bayarwa ba mai shiga, tunda ba ka da tausayi, ba ka da imani ko na naira. Dan wannan rashin imani, rashin tausayi duka ya haɗu guri ɗaya. Saboda haka magana irin wannan ba wanda za mu hana, ku yi yadda kuke so. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da mu matasan wallahi kuna son mu wata hanya mu ce ba za mu ba. A yanzu lokacin ku ne, kuna ga kun yi amfani da mu, kun ce ai Muslim Muslim ticket, mun yi ko? Ai kuna ganin buƙatar ku ta biya a gobe. Abba, Allah ya kai mu gobe. Zaɓe mai zuwa yana zuwa, za ku ce mana ga inda kuke so abu ku rarrashe mu, za mu ga wanda zai rarrashe mu. Za mu nuna muku cewa idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa bata manta ba. Allah sai mun nuna muku. Duk malamin da zai fito ya ɓaranɓanta masa yayi. Ai akwai sanda masu mulkin za su zo gurin ku suna neman ku haɗa kanmu, ku taimake su da mu, mu yi su. Ai ranar za ku gane, billahi lazi mutum zai gane da ya sani irin waɗannan maganganun bai yi su ba. Kuma tambayar da ne maka, muna nan muna jira ka amsa. In dai wannan abun ko zamanin annabi ne a Najeriya aka zalunci mutane kamar haka, in dai annabi zai mara wannan zaluncin baya, muna so mu ji daga gurinka. Ni na san ko gewa ke ka sha baka yi saka ce annabi zai mara zaluncin nan baya ba. Ko kuma a ce in zamanin kalifancin Umar ne ko na Abubakar, wani a cikin su ya ji an yi wannan zaluncin, zai mara ma bayan da ka mara masa? In haka ne, muna son dalili. In ba haka ba ne, kai ina ka samu wannan tsantsin za ya magana kamar zalunci ce? Wallahi zalunci ce. Kuma wallahi abun kunya mutum mai shekaru irin naka ya fito ya faɗi wannan maganar. Kuma wallahi duk wani mai hankali baya bayan ka, ba ma tare da kai. Kuma maganganu irin wannan ba su muke so ka yi ba kai, tunda kana da dama. Ai kawai fadar shugaban kasa zaka je ka ce yaran nan kana neman alfarma a kashe su duka, kamar yadda na faɗa. In har ka isa, shine za mu san da gaske kake yi. Amma dan ka ce wai abin da aka yi musu an yi daidai, kuma masu cewa ba a yi daidai ba wai abin kai ne, ai har yanzu da sauran magana alaji. Zuwa za ka ce a kashe su a gidan da ba sa ba wa kare naman su, wallahi sai mu san cewa lallai rashin imanin naka ya kai geji. Kaga in mun tashi ba da tarihin Fir'auna, sai mu ce bayan Hamana akwai Jalo Jalingo. Wallahi haka za mu haɗa. Kuma wanda duk magana bata mai daɗi ba, duk abin da zai faɗa ya daɗe. Mu muna jiran irin kwayi. Kar wanda ya ɗaga mana ƙafa, kar wanda ya saurara mana, mu ga ba ma duniya an isa. Sai mutum na biyu